Rigimar dai da ta sake kunno kai shine na zargin cewa hukumomi a kasuwar Jambulo sun cefanar da dukkanin wani ƙofar rago da aka yi a kasuwar Jimeta Modern Market, wadda aka bari don mutane su samu tsira, musamman ma idan wani iftila'i na gobara ko kuma wani fitina ya auku a cikin kasuwar. Wannan wuri da kuke gani dai aka yi alamar gini na ƙofar shago, duka hanya ce da aka bari mutane suna bi, hasali ma idan wani ibtila'i ya faru akan iya tseratar da kai a ta waɗannan hanyoyi da aka bari tsakanin shago da shago. To sai dai tuni rahotanni sun tabbatar da cewa waɗannan hanyoyi da kuke gani, wadda ma har an fara gina su, an sai da kowane guda akan naira miliyan 7 7, wadda hakan kuwa ya saɓa wa dokar wannan kasuwa, musamman idan aka dubi sashe na 5(2) cikin baka na dokar kasuwar, ya ce in ba gamna ba babu wani mutum da ya isa ya sai da koda wani taku guda a cikin wannan kasuwar, ballantana ma a yi batun cewa ya sai da hanya. Ko da a lokacin da ake sai da waɗannan wurare, an ɓalle ƙarafunar wani ɗan kasuwa da aka ba shi damar zama a wannan wuri, shi kuwa ya kafa waɗannan ƙarafu domin kare abin da yake sayarwa a kasuwarsa.
Suka ce mana mu tattara kayan mu fita, za su cire ƙarfen nan, wai za su sai da shi. Muka ce su bari a sanar ma mai shago, suka ki, suka cire da daren. Na kira yara suka kwashe kayan da daren.
Yanzu an ɓalle maka wannan kayan kenan duka?
Da kana duba za ka gani ƙarfe yana nan da kwanuka a gaban.
To dama wannan wurin meye ne a wurin?
A dama nan hanya ne.
Hanya ake bi.
Eh.
Kowane shaguna da shago akwai hanya tsakanin su?
Akwai hanya tsakanin su.
Yanzu nan an tare, me za a yi?
To su ce za su sayar da hanya din.
A yi shaguna kenan?
Eh.
To yanzu kai kamar asara ka tafka a wannan wuri, za ka iya lissafa kamar irin asarar da kai?
To in ba wai na zo na ba, ban sai iya asara da na yi, na yi asara sosai.
Wace kira kake da gwamnatin jihar Adamawa domin ta shiga tsakaninka da wayanda kuke zargi sun yi muku wannan aiki?
To ina kira Honorable Umaru Fintiri ya taimaka mana, ya ƙwace mana hinci mu, domin rumfan nan ko wani abu ya faru, ko gobara ko wani abu ya faru, hanya nan ne shine za a taimaka a cire kaya mu a ciki.
To Allah ya kyauta.
Barista Hakim Abba wani babban lauya ne mai zaman kansa a jihar Adamawa. Hasali ma dai shine lauyar waɗannan mamallaka shaguna waɗanda aka toshe wundunansu kuma aka sai da hanyar da ke bayan wundunansu da nufin cewa za a gina shago a wannan wuri. Mun tattauna da shi, ya ko bayyana mana dukkanin abin da suka yi da hukumomin kasuwan.
Ne nan inda muke ɗin nan, wannan shagon da kike gani shagon client ɗinmu ne, kuma ya saya komai takardu da sunansa. Bayan ya gama, aka zo nan filin gwamnati da plan na kasuwan nan sun bari ne akan hanya, kuma window duk suna nan ta nan, so mutane za su iya samun iska da sauransu. In kuma akwai wani ibtila'i nan za a iya samun mafita, ko motocin kashe gobara da sauransu za su iya su shigo nan. Kwatsam dare ɗaya ba mu sani ba, muka zo muka samu ana gini a nan, gashi nan za a rufe, za a mai da shi shago. Ha, muka je muka samu shi chairman da kuma executive secretary na kasuwa, George Kushi da kuma Malam Aliyu Shehu. Dukkansu bakinsu ya zama ɗaya, suka ce min fili na sun riga sun sayar.
Suka bayyana maka haka?
Tabbas, wannan ba wani boye-boye, ai ba su ɓoye ba. Suka ce sun sayar. Menene muke so? Mun ce a fili da za a sayar, window mu za a rufe ne ko menene? Ya ce ai fili kam sun riga sun sayar ma, sun yi allocation, sun gama komai. Muka ce a wannan abun bai yi ba, kan kai daɗe ai reviewing. Suka ce to abun da za su iya yi mana abu ɗaya, sai dai mu mayar da kuɗin da aka saya. Muka ce a ya haka? Suka ce za mu ba su miliyon 9.
Kuɗin da aka sai da wannan hanyar kenan?
Kowane yanzu guda shida a nan shaguna duk an sayar, kuma suka ce kowanne miliyon 9 suka sayar. Muka ce ba mu da ko ni ba zan gaya wa client ina ya cire kuɗin nan ya biya ba, don ban san ma dokan da ya ba su dama su sayar ba, bare in ce wani ya zo ya fansa filin da gwamnati ta riga ta yi designating as passage ne for security reasons, for safety reasons ba.
To ni ba zan bayar shawara ba. Suka ce, to in ba za ka ba da shawara ba, ka je, mu dai mun riga mun sayar. Daga baya suka ce, to tunda mun san ka kuma muna mutunci da kai, barista, ka kawo miliyan 7 ka je ka gaya mutum. Duk na je na ce musu to na ji. To da na ga barazana ya yawa, suna kan ƙoƙari su balle nan, muka kai su kotu. Kotun da muka kai, muka kai su area court ne don mu samu oda na gaggawa a zo a hana su aiki. Daga baya muka zo muka ga cewa ma dokan da ya kafa kasuwa yana buƙata in zaka kai kasuwan nan kotu ko management ɗinta ko board, sai ka ba da notice na wata 6. So muka janye.
Wata 2 ko wata 6?
Eh, wata kwana 60, wata 2. So muka je muka yi binciken nan, da muka gane sai muka janye karan mu, muka rubuta musu notice na wata 2 ɗin nan, kuma ya yi lapsing ranar Saturday ɗin nan. To in between lokacin da muka ba su notice zuwa wannan, sun zo nan. Kaga wannan mai haya ne a nan ya zo ya bal, suka kawo ƙarfe 6 na yamma, suka zo suka kawo mai welda, ya zo ya sa wuta, aka balle karafunan nan da ƙarfin tsiya aka cire. Muka kira chairman, ya ce eh, shi ya ba da doka. Secretary ya ce yana da masaniya, duk sun san da wannan. Muka ce to wannan cin zarafi ne, kuma kun keta ka'idan doka, don yan baku notice kamar ana kotu ne, is as good as ana kotu. Suka ce ba ruwansu ba, su suna yi ɗin nan don suna karɓan kuɗi kuma suna kai inda ya kamata su kai, ba inda za mu je kotun ma ko mun je. Sai muka ce to tun da haka ne, bari mu rubuta wa gwamna ma kai tsaye. Yanzu mun rubuta wa gwamna, muna gaya masa ga abun da yake faruwa, ga barazanin da ake mana mu a nan da kuma sauran mutane da suke da irin wayannan spaces ne.
Yanzu akwai martanin da kuka samu daga wurin gwamna?
A'a, babu. Letter mu ina ga kamar satin da ya wuce muka kai masa. So likely bai yi treating ba, kuma mun san gwamna in ya gani da gaggawa zai yi amfani da ofishinsa, ko muna kira gare shi da yi amfani da executive powers ɗinsa ya sa a yi bincike abin da yake faruwa cikin kasuwa. Don wallahi muna gani abin da yake faruwa a wasu ƙasashe, a wasu jihohi, kasuwa ta ƙone kurmus a rasa yadda za a yi kashe wuta ko wani abu. Irin wannan abubuwan da mahukunta suke yi ne. To in gwamnati ba ta tsaya ba, nan abun ma zai sake faruwa a nan, a yi asaran da ba a yi tunani ba. To a cire son rai, gwamna ya yi aiki, kuma mun san shi, shi yana aiki kuma yana kare mutuncin mutane. Mun rubuta kuma muna da yaƙini zai yi acting.
Kamar akwai wani mataki da kuka taɓa rubuta wa gwamna ya ɗauki mataki a kai ya yi ne ya sa kuka rubuta masa kuma kuke da ƙwarin gwiwa zai?
Muna Confidence. Office ɗinmu ma mun rubuta masa letters kusan guda uku, ba wanda ba mu samu response ba immediately, kuma ba wai an bata lokaci ba. Eh, ya kafa kwamiti, kwamiti nan ta aiki kusan wata 6 kamin a bada rahoto. Ɗayan mun samu reply ɗinmu, ɗayan kuma aka neme mu, muka je muka zauna muka tattauna muka samu su maslaha. So wannan ma muna da masaniya cewa abun da muka rubuta a cikin letter mu zai ja hankalin gwamna da gwamnati gaba ɗaya su ya dawo cikin kasuwan nan a zo a yi abun da ya dace. Yanzu ba wani maganan da zan gaya maka cewa fili na an riga an sayar. Kuma in dai muna so mu kare nan, abu biyu za mu yi: ko mu biya miliyan 7 fansa mu mayarwa wanda ya saya, ko kuma mu je kotu, mu je mu nemi kotu ta kwatan mana haƙƙinmu. Na uku shine gwamna in zai yi amfani da damansa ya zo ya ga abin da yake faruwa, ya ga daidai ne ko ba daidai ba. In ba daidai ba, ya rusa ya mayar mana da filinmu.
Yanzu alal misali idan aka gina shago a nan ma, waɗannan windunan ba su da ma amfani kenan?
Ba su da amfani, ai gara ma a je a sa block shi ma a manne, ba su da wani amfani. So wayannan daman ne muke da su. Number one, ko mu je kotu mu je mu nemi haƙƙinmu, ko kuma mu biya kuɗi mu fansi filin nan, ko kuma gwamna ya yi amfani da damansa wajen kare haƙƙinmu da kuma sauran mutane, don sayarwa ka an riga an sayar.
Ko da muka tuntuɓi shugaban kasuwar kan waɗannan abu da ake zargi na cewa an saida wasu filaye ba bisa ƙa'ida ba, shugaban dai ya musanta wannan zargi. Hasali ma ya ce bai san da an saida komai a wannan kasuwar ba, amma ya ba da damar cewa mu tuntuɓi sakataren kasuwan. Ko da na tuntuɓi sakataren kasuwar na gabatar masa da kaina.
Kuma na tambaye shi, amma ya ce bai san ni ba, don haka ba zai ce komai ba sai dai na ziyarci ofishinsa. Kankace kobo dai na yi tattaki zuwa ofishin sakataren. Ko da aka bani damar shiga, na shiga, na sake gabatar da kaina, amma sakatare ya ce bai fahimta ba, na nuna mishi ID card ɗina, na nuna mishi, har ma ya tambaya wai shin ina ofishinmu yake, na kwashi labari na bashi, amma duk da haka sakataren dai bai aminta ba, ya ce wai ni kam human right ne ko kuwa wane ne? Buɗe bakina dai na ce ɗan jarida ne, sai sakataren ya ce shi ma'aikacin gwamnati ne, ba a ba shi damar cewa uffan ba, musamman ma ya aike wa kwamishinan sa saƙo na cewa ya ba shi dama dangane da yin ba'asi kan wannan tambaya da nake son mishi. Amma ya ce har zuwa haɗa wannan rahoton kwamishinan dai bai ba shi damar yin magana ba. To sai dai yanzu haka dai abin jira a gani a nan shine kwamishinan zai ba shi damar gabatar da wannan ba'asi ko kuwa a'a. Ko da muka leƙa wani ɓangare a cikin kasuwar, mun ga wasu rumfuna da aka yi musu lamba, wadda ake zargin cewa su ma an cefanar da su, ko kuwa ana shirin cefanar da su.